'Yar Sadaka, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Sabida ni ce silar zuwan Najila gidan nan, sai dai ina so ka yi haƙuri mu kai ta ga iyayenta, idan ya so daga baya sai mu kawo buƙatar mu. Cike da faɗa Daɗin Aiman ya ce, "Hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba Husna. Kin sani muna da dukiya wanda mu kanmu ba mu san adadinta ba. Muna da kyau sabida mu ɗin jinin Fulani ne na asali, uwa uba kyan hali wanda zai yi wahala ka samu Bafulatani mutum bai da wannan, sai dai yanzu da duniyar ta zama abin da ta zama, ko in ce mutanen da ke cikinta. Amma duk da wannan abubuwan da na lissafa miki a ce ƙanina ya rasa matar aure? Wanda idan siya ake za mu iya kashe silalla mu siye ta." Ganin yacce ya ɗauka da zafi da yawa ya sa Husna sassauta murya tana cewa, "Ka yi haƙuri, in dai Najila ce ni ma na amince ta zauna tare da mu, har sai lokacin da ka buƙaci iyayenta su ganta. Ka yi haƙuri da sa'insar da na yi da kai, ka san ba halina ba ne." Sassanyar ajiyar zuciya Daɗin Aiman ya sauke yana rungume Husna tare da ba ta hot kiss a kumatunta, yana cewa, "Shi ya sa nake ƙara son ki matata, ke ɗin 'yar aljanna ce." Murmushi ta yi tana cewa, "Kai ma ɗan aljanna ne mijina. Ina jin daɗin wannan sunan," ta faɗa tana shafa ƙirjinsa. A tare suka saki nishin daɗi wanda ya sa dukkaninsu shiga cikin wani yanayi mai wuyar fassara. Ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarta yake ta yi saurin riƙe hannun shi tana cewa, "Ka yi haƙuri zuwa anjima ko ka manta ina da mara lafiya kuma suruka a gidan nan, ga kuma ƙanina na jin yunwa. Kamata ya yi mu ba su kulawa sai na zo ka yi yacce kake so." Cike da kasala ya ce, "Allah diye?" Cike da salon jan hankali Husna ta kashe masa ido tare da cewa, "Ai naka ne ka yi yacce kake so." Murmushi ya yi ya kama hannunta suka fito a tare suna magana a hankali. A falo suka tsaya suna kallon Mujahid. Ya yi tsaye jikin windon ɗakin da Najila ke kwance yana leƙawa. Duk da ba ganinta yake ba hakan bai hana sa jin daɗin ganinta cikin bargo ba, don ba ta saba da AC mai yawa cikin ɗakin ba. Ga shi Husna ba ta rage gudun AC ba. Daɗin Aiman ne ya ƙarasa jikin windon yana murmushi ya sa hannu ya janyo shi jikinsa yana cewa, "Ka yi haƙuri ƙanina, in dai Najila ce ta riga ta zama taka. Na yi ma alƙawarin aurenta ko da duka dukiyana da ƙarfina zai ƙare a kanta." Wani irin daɗi Mujahid ya ji wanda ya kasa ɓoye sa, har sai da ya rungume shi yana kukan farin ciki. Cikin kuka ya fara magana, "Na gode sosai yayana, haƙiƙa kai ɗin ɗan uwa ne na ƙwarai. Yaya ni kaina na yi tunanin ba ni da lafiya, sai ga shi yau na ga wanda ta dace da rayuwata. Yaya don Allah ka cece ni ka ceci rayuwana na auri Najila. Idan na rasa ta ni ma za ku rasa ni." Husna da ke tsaye ta ƙaraso inda suke ta ji kalaman Mujahid na niyyar tarwatsa farin cikin mijinta. Ta tako a hankali ta ƙaraso inda suke tsaye. Haka nan ta ji mugun tausayinsu ya ƙara kama ta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "To baban 'yan soyayya, shi fa dama wanda bai saba ba idan ya tashi ya fi kowa." Husna ta faɗa cikin wasa. Share hawayen fuskarsa Mujahid ya yi yana cewa, "Antina kenan, ni na san ba za ki taɓa ganewa ba." Dariya suka yi gaba ɗayansu Husna ta ce, "To ai sai ka ce mu ci abinci, tunda ba zan gane ba, ko ita ma yunwar ka daina ji." Sosa kai Mujahid ya yi hannunsa riƙe da na Daɗin Aiman yana cewa, "Ɗan uwana kana jin matarka ko?" Murmushin jin daɗi ya yi ya ce, "To ni ina ruwana, ko so kake na shiga ku zo kuna kunyata ni?" Dariya suka ƙara yi suka nufi dining table. Bayan sun zazzauna Husna ta zuba wa Mujahid nasa, yayin da ta zuba musu nasu ita da mijinta kamar yacce ta saba. Shi ɗin ma kamar kullum tashi ya yi ya ɗauko nasa filet ɗin yana cewa, "Ni ma dai na kusan angwancewa a daina wannan abun a gabana." Falo ya dawo ya zauna da niyyar cin abincin. Sai da ya zauna ya ga ba zai iya ci ba alhalin Najila na kwance ita ba ta ci ba. Sosai Husna da Hubbinta suka yi nisa gurin cin abinci. Sai dai duk yacce Husna ke ƙoƙarin ɗauke masa hankali abin ya ƙi yiwuwa, don rabin hankalin na ga abincin rabi na kan Mujahid, da ya riƙe cokali yana juyawa ya kasa kai ko da cokali guda cikin bakinsa. Kallon inda yake kallo Husna ta yi ita ma idonta ya sauka kan abincin da Mujahid ke wasa da shi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane a cikin tunani yake. Tsam Daɗin Aiman ya tashi don shi ma ba ya jin zai iya cin abincin ɗan uwansa na cikin damuwa. Kusa da shi ya je ya zauna yana kiran sunansa a hankali. "Mujahid, Mujahid." A firgice Mujahid ya juyo yana kallon yayan nasa.
A hankali ya janye nasa idon don ba ya so yana sa ɗan uwansa cikin damuwa. Mujahid, lafiya ka zuba wa abinci ido kana dogon tunani? Ina a kan maganar wannan yarinyar ne, ai mun gama ko? A hankali Mujahid ya ce, "Yaya, to mene ne kuma na ga sai wasa kake da cokalin hannunka?" Murmushi Mujahid ya yi fuskarsa cike tab da kunya ya buɗe baki yana cewa, "Yaya, na ga kowa sai cin abinci yake amma ita ba a bata ba." "Ita wa?" Daɗin Aiman ya tambaya. A kunyace Mujahid ya ce, "Najila yaya, tana ɗaki, babu wanda ya sake duba ta tun fa ɗazu." Ya ƙare maganar a shagwaɓe. Dariya Husna ta yi bata ce komai ba ta tashi ta shiga ɗakin Najila. Kwance ta ganta sai dai idon ta buɗe yake ta zuba wa guri ɗaya ido tana kallo. "A'a ƙanwata, kin tashi shine baki sanar da ni ba?" A hankali Najila ta ce, "I anty, na tashi. Barcin ne ya yi faɗi shi ya sa da na tashi nake son komawa." "Ki koma ina? Maza tashi mu je ki ci abinci kafin ki yi wanka." Ba musu Najila ta tashi suka fito a tare. Mujahid na ganin fitowarsu ya yi saurin tarar Husna ya ce, "Anty, ki kawo min ita nan sai mu ci tare, ita tana ba Aiman, kin gan shi shi ma ya tashi." Husna ta so ƙin yadda da hakan sai dai ganin yacce mijinta ya kafe ta da ido ya sa ta saurin sakin hannun Najila. Tana nuna mata kusa da Mujahid, "Je ki zauna ki ci abinci kin ji ƙanwata." Maƙale kafaɗa Najila ta yi tare da turo lips ɗinta. "To mene ne kuma?" Husna ta tambaya. Cike da shagwaɓa Najila ta ce, Ni a baki za ki ba ni, sabida shi ma ɗan birni a baki yake ba ni." Zaro ido Husna ta yi tana cewa, "Wane ne ɗan birni?" Mujahid ko sabida ƙoshin da ya ji ya soma samu sai da ya ƙware, ya shiga tari yana cewa, "Najila, wane ne haka?" Dariya Najila ta yi ta ce, "Kai yayana ne fa anty, sai dai baya so na yana duka na, kin ga ma irin ciwon." "A'a, ba sai na gani ba. Au yanzu duka ya ƙare tunda sai ya ganki zai dake ki ko?" "Eh," Najila ta ce tana kallon Husna sai kuma ta sunkuya har ƙasa tana gaishe da Daɗin Aiman, kasancewar ba su haɗu ba tun da ta zo gidan. Amsawa ya yi yana cewa, "Zo ki zauna ki ci abinci. Ga wani yayan kin samu, na tabbata shi ba zai dake ki ba kin ji 'yar albarka." Cike da jin daɗi Najila ta zauna tana cewa, "Ni a baki za ka ba ni. Kaɗa ma a baki yake ba ni." Sabida jin daɗi Mujahid kasa rufe baki ya yi, haka ya fara ba ta abincin tana ci tana lumshe ido. Da mugun gudu Dadi ya ƙarasa asibiti, manyan likitoci suka amshi Mashkur, suna ƙoƙari don ganin jinin da ke zuba a bakinsa da hancinsa ya tsaya. Sun jima suna fama kafin su yi nasarar tsaida jinin. Nan suka dawo kan numfashinsa suna danna ƙirjinsa a hankali, har sai da ya ja numfashi. A firgice Mashkur ya farka yana cewa, "Tana ina Dadi, an ganta? Najila, don Allah ki dawo gare ni. Wallahi mutuwa zan yi." Sai kuma ya fara salati tare da waiwayen inda yake. Bai damu da inda ya gansa ba ya fara ƙoƙarin fizge ruwan da ke ɗaure a hannunsa. Yana surutai kamar na masu hauka, irin sabon kamun nan. Dadi da ke tsaye a ƙofa ya shigo da gudu yana ba shi haƙuri. "Ka yi haƙuri Mashkur, za a ganta ka ji." Cike da zafin ciwo gami da tashin hankali Mashkur ya ce, "Sai yaushe Dadi? Ni wallahi a yau nake son ganinta. Dadi, ina son Najila ta zama jinin jikina. Ba zan iya ƙara awa guda ba tare da ita ba. Dadi, ka taimaki rayuwana." Kuka yake yi kamar ƙaramin yaro, banda kiran sunanta babu abin da yake. Ido Dadi ya zuba masa yana hawaye yayin da bakinsa bai bar tofa masa dukkan addu'o'in da suka zo masa ba. Amma duk da haka Mashkur bai daina bige-bige ba yana kiran Najila. Ganin yadda Dadi ya zuba masa ido hawayen tausayin ɗan nasa na zuba cikin kurmin idonsa ba tare da ya ƙara ce masa komai ba, ya sa Mashkur yin wani irin kukan kura ya fizge ƙarin ruwan da ke ɗaure a hannunsa. Ya diro daga kan gadon yana cewa, "Ni na tafi na nemo ta. Ba zan iya rayuwa babu ita ba wallahi Dadi, na saba da ita." Sai yanzu hankalin Dadi ya dawo jikinsa ya saurin tare Mashkur don shi bai ma san ya faɗo ba. Da ƙyar yake jan shi yana son mai da shi kan gadon sai dai sam Mashkur ya ƙi basa damar hakan. Kuka kawai yake yana ihu tare da kiran sunan Najila. Lokaci guda ya haɗa zufa. Suna shiga kokawa shi da Dadi. Shi yana son ƙwacewa ya tafi neman Najila, shi kuma Dadi yana ƙoƙarin kwantar da shi kan gadon. Sai dai Mashkur ya ƙi ba shi damar hakan. Ga shi babu kowa cikin ɗaki. Likitoci duk sun fita saboda an kawo wani mara lafiya. Cikin ɓacin rai da takaici Dadi ya daka wa Mashkur tsawa yana, "Kai auta, ka natsu mana. So kake ka fita mu ma mu shiga uku? Idan ka fita ina za ka je? Ko so kake ka shiga duniya sabida rashin mace?"
Ba ƙaramin takaici da rashin jin daɗi maganganun Dadi suka yi masa ba. Ji ya yi maganarsa kamar yana yankan naman jikinsa, don haka ya fisge jikinsa da ƙarfi ya yi bakin ƙofa yana cewa, "Tafiya zan yi Dadi. Najila ba wata ba ce matata ce ta sunna wanda take amana a gare ni. Dadi, Najila amana ce, don haka ni ma sai dai ku rasa ni kamar yacce ita ma iyayenta suka rasa ta. Wallahi ba zan dawo ba sai na gan ta, idan kuma na rasa ta ni ma a can zan ƙare rayuwa, sabida rayuwana ba shi da wani amfani idan babu ita." Tas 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 Dadi ya sauke wa Mashkur lafiyayyun maruka har guda shida yana cewa, "Ba ka da hankali ne? To idan ba ka da shi maza-maza ka dawo cikin natsuwarka. Da ka san kana son ta, na ɗauki gida na baka amma ka yi watsi da shi kake kawo wa mahaifiyarka ita, alhali ka san ba ƙaunar Fulani take ba. Mashkur mahaifiyarka tana da tabo wanda wani Fulani suka yi mata, sai dai ta kasa ganewa ba duka jama'a suka zama ɗaya ba. Na yi iyakar ƙoƙarina ta daina ta ƙi, kai kuma ka je ka ɗauko 'yar Fulani, Fulanin ma matsiyata. Ta yaya kake tunanin za ta haƙura ta zauna da ita? Shi ne yanzu ina ma magana kana ji kake abu kamar mara hankali, hauka kake ko me?" Dadi ya tambaya a zafafe, ganin in ba haka ya masa ba ba za su wanye lafiya ba. Tunda Mashkur ya dafe kunci bai ƙara yin wani gurin ɗagowa ba, har sai da Dadi ya kai aya kafin Mashkur ya ɗago jajayen idanuwansa yana kallon Dadi da su, sai dai har zuwa yanzu ba shi da maganar da zai iya faɗa. "Ka wuce ka kwanta na ce." "Dadi na samu lafiya gida zan wuce." "Amma dai duk da haka ka kwanta likita ya ba mu sallama ko?" "A'a Dadi ni tafiya zan yi. Dakta ba shi da maganin ciwona gwara na koma gida, ko na mutu a ɗakin mahaifiyata." Mashkur ya yi maganar cikin tashin hankali da damuwa. Sosai ya ba Dadi tausayi har bai san lokacin da ya sa hannu ya janyo sa jikinsa ba, yana shafa bayansa. Kan gadon Dadi ya zauna Mashkur na kwance a ƙirjinsa. Mashkur bai yi ƙoƙarin ƙwacewa ba sabida neman mai rarrashinsa yake a wannan lokacin, don haka ya ƙara lafewa a jikin Dadi, yana fidda numfashi da sauri da sauri. Nannauyar ajiyar zuciya Dadi ya sauke yana kallon Mashkur, kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Auta ba ƙin ka nake ba, kada ka ɗauki haka, sai dai ina tsoron kada kai ma mu rasa ka tunda na ji furucin bakinka na cewa ba za ka dawo ba har sai ka ga Najila, to a ina za ka gan ta? Ka san inda take ne?" Shiru Mashkur ya yi yana fidda sautin kuka a hankali a hankali. "Auta ka yi shiru?" Dadi ya tambaya cikin lallashi da dabara. "Uhum Dadi ban sani ba sai dai a duk inda take jikina yana gaya min babu kwanciyar hankali. Ni tsorona kada 'yan iska su ɗauke ta su je su yi min asarar da na daɗe ina tattali. Dadi ka taimake ni a ga Najila. Wallahi zuciyana yana shirin tarwatsewa." To to ya isa haka. Ba na so kana tada hankalinka. Insha Allah za a ganta ka ji ko? Yanzu ka zauna kafin dakta ya zo." Ba don Mashkur ya so ba ya zauna yana ta jijjiga kai da ido. Dadi ya bi shi yana mamakin irin son da ya jefa kanshi wurin yi wa ƙaramar yarinya kamar Najila. Da kuka aka fara ƙwanƙwasa ɗakin Dadi da yake zaune ya janye Mashkur a jikinsa ya je ya buɗe ƙofar. Yasmin ce tsaye ita da Mubina suka shigo. Gaba ɗaya idon Yasmin ya rufe babu abin da take son gani sama da angon nata. Shi ya sa ko Dadi ba ta kula da shi ba ta tafi jikin gadon tana ihun kuka. Ganin haka ya sa Dadi fita a ɗakin yana girgiza kai, domin kallo ɗaya ya yi wa Yasmin ya gane ita ce budurwar Mashkur. Yasmin ba ta yi wani tunani ba ta faɗa jikin Mashkur, tana kuka tana cewa, "Baby mai ya same ka? Yanzu muna restaurant Anty Latifa ta bugo take gaya min ba ka da lafiya. Baby ina ke ma ciwo?" Murmushi Mashkur ya yi a karo na farko da ya sa hannu ya rungume Yasmin, yana shafa bayanta. Da ƙyar ya samu natsuwar janye ta a jikinsa yana cewa, "Zauna a nan Yasmin. Ki yi haƙuri ki daina kuka kin san ba na son wannan damuwar naki." Dariya Mubina ta yi tana cewa, "A inye wato kai da za a rarrasa kai ne ka dawo rarrashin wani." Murmushi ya yi mai ciwo yana cewa, "Mubina tare kuke? Ki zauna mana." Zama ta yi, ya kalli Yasmin yana cewa, "Baby, je ki zauna kukan ya isa haka." Ba ta iya zama ba sai ma kuka da ta ƙara saki tana cewa, "Baby na kasa gane kanka, wai akan wannan yarinyar kake kuka saboda kawai ta gudu?" To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.